أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Imam Ahmad ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun tsaya akan hadisi na huɗu. Hadisi na huɗu, hadisin da ya karantar da mu hukuncin ruwa idan ɗaya daga cikin kalolin shi uku, ɗaya daga cikin sufofin shi guda uku sun canza. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan hadisi na biyar. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث، وفي لفظ لم ينجس. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان. وعن عبد الله بن عمر، an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yardan Allah ta tabbata a gare su, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, idza kana al-ma'u qullataini, idan ruwa ya kasance randa biyu, lam yahmil al-khabatha, baya ɗaukar najasa. Wa fi lafazin, a wani lafazi, lam yanjus, baya najasa. Akhrajahu al-arba'atu, al-arba'atu ne suka fitar da shi, wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi, wal Hakim da Hakim, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban. Wannan hadisin, hadisin Abdullahi dan Umar. Wa an Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar sahabi ne mai girma, Abu Abdurrahman, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yana cikin manya-manyan sahabbai a ɓangaren ilimi da addini, amma ɓangaren shekaru kuma yana cikin yara. Lokacin da aka bujiro da shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a yaƙin Uhudu, yana da shekara 14, manzan Allah ya ce ba za a je da shi ba. Amma ko da shekara ta kewayo aka je yaƙin Khandaq, yana da shekara 15, sai manzan Allah ya bar shi aka tai da shi. Wannan ɗaya daga cikin karatun da ke cikin haka, cewa shekara 15 kaiwa balaga ne. Duk mace ko namiji wanda ya kai shekara 15 babu kwankwanto cewa balagagge ne, da shi da uban shi duk ɗaya a wajen rubuta lada da zunubi. Saboda haka Abdullahi dan Umar, yardan Allah ta tabbata a gare shi, a ɓangaren shekaru yaro, amma ɓangaren ilimi da addini yana cikin manya wanda suke da ilimi, suke da fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mai shaidu cewa mutumin kirki ne shi. Saboda haka Abdullahi dan Umar yana cikin waɗanda Allah ya ba su ɗimbin karatu, masu fahimta, kuma ga ƙoƙarin kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka san Abdullahi dan Umar da shi. Shi yasa ma malaman fiqh suke sifanta shi da tashaddudi, sai su ɗora cewa wato tashaddudati ne na Abdullahi dan Umar. Suna sifanta shi da cewa mutum ne mai tsanani, saboda shi baya wasa. In dai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zance ya tabbata da gare shi, to shikenan, baya sauraron wani zance. In aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata abu, shikenan ya samu babban abun koyi, baya tsaya kallon wani. Shi yasa Abdullahi dan Umar aka ce saboda tsananin koyin shi da manzon Allah da biyar sunnan shi sau da kafa, baya wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzon Allah ya taba wucewa wata hanya, sai zama akwai wani icce da ya gilmo ƙasa, manzon Allah sai ya duka saboda kan iccen ya dokare shi. To aka ce Abdullahi dan Umar har ya bar duniya duk in ya zo nan sai ya duka, har bayan an sare iccen da jimawa. Har mutane suna mamaki, suna tambaye shi cewa me yasa kake haka? Yana cewa ai annabi na ga yayi. Aka ce mai yo ai icce ke da kwai a wajen lokacin, sai ya ce ba dai yayi ba, shi ko gobe duk in ya zo wajen sai ya duka shi ma sannan ya wuce a nan wurin. Abdullahi dan Umar, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yana cikin sahabbai waɗanda suka yawaita rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya rawaito kusan hadisi 2630. Abdullahi dan Umar, yardan Allah tabbata a gare shi, shine dan Umar Ibn al-Khattab, kuma Umar baban shi sananne ne. Dan haka Allah ta'ala ya karɓi ran shi a shekara ta 73 ga hijira a Makka. Shi ya rawaito wannan hadisin, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza kana al-ma'u qullatayn, idan ruwa ya kasance tulu biyu ko randa biyu ko tano biyu, duka mutane suna faɗi, amma alƙulla asalin shi wato a ƙullatain, wannan musanna ne na alƙulla. Alƙulla shine randa wanda ake yi da laka da fafa ko tulu, shi ma ana ake mai alƙulla. Amma a nan kenan randa ake nufi. Idan ruwa ya kai randa biyu, lam yahmil al-khabatha, to baya ɗaukar datti. Al-khabatha a nan wurin shine datti da najasa. Shi yasa wacce riwaya a wani lafazi ya zo da cewa lam yanjus ko ga wannan lafazin na lam yanjus shi yana ƙara fassara ma ma'anar abin da ake nihi da al-khabatha. Kenan ka ce ma menene al-khabatha, sai ka ce an-najasatu, domin dalilin lafazin da ya ce lam yanjus fassara abin da ake nihi ne da al-khabath. Da haka idan ruwa yawan ruwa ya kai randa biyu, to shikenan baya ɗaukar datti. To kaga wannan hadisin sabanin hadisin da ya gabata, shi hadisin da ya gabata ya ba mu wata babbar ka'ida guda ko, shine cewa duk lokacin da muke son mu gano wannan ruwan yana da inganci a wajen ɗahara a musulunci ko ba da inganci, to za mu kalli ɗaya daga cikin sifofin shi ne guda uku, ko kalan shi ko ɗanɗanon shi ko kuma ƙanshin shi. Idan ya canza shi kenan za mu yi mai hukunci da cewa baya da tsarki. Amma shi kuma wannan hadithin yanzu yana mamu zance akan wato ƙa'ida ta cewa ana amfani da yawan ruwa da kuma ƙaramcin ruwa a wajen gano ruwan da ya kamata a mahukunci da najasa ko kuma wanda bai kamata ba. Sai ya wannan hadisin ya karantar da mu cewa idan ruwa yana da yawa, yawan da ya kai randa biyu, to baya ɗaukan najasa saboda ya zamo mai yawa, ko da najasa ta haɗa cikin shi ɗan kaɗan ba ta tasiri. Me yasa ba ta tasiri? Domin wato bin shi take, sai ta bi ruwan shi kenan ta narke kwata-kwata, ba a ganin ta, ba a ganin ɗuriyarta ko alamominta. Saboda haka sai zama kenan yana nan matsayin shi na ruwa saboda yawan shi ya kai. Kenan wannan hadisin muka kalla za mu ga yana da mantuq da mafhum. Abinda malamai suke faɗi kenan, mantuq na hadisin shine idan yawan ruwa ya kai wannan adadin baya ɗaukar najasa, in najasa ta faɗa cikin shi ba ta mai tasiri, ba ta mai tasiri. Sannan mafhumu na hadisin shine idan ruwa bai kai wannan yawan ba, to najasa ɗan kaɗan ma tana tasiri a cikin shi, sai zama bai halatta ba a yi amfani da shi. Kenan nan shine mafhumu na hadisi. To sannan wannan hadisin na alqullatain akwai maganganu guda biyu na malamai ɓangaren saɓanin da suke da shi. Kenan akwai maganganu guda biyu. Shin ruwa idan ɗan kaɗan ne mutlaka kawai yana ɗaukan najasa, idan najasa ta faɗa cikin shi ɗan kaɗan, ko ta yi tasiri ko bata yi tasiri ba, ko ta canza shi ko bata canza shi ba, idan dai ɗan kaɗan ne kuma najasa kaɗan ta faɗa kawai za ta mai tasiri, ko sai in ya canza? Sannan ruwa idan mai yawa najasa ta faɗa ciki, ko da najasa tana da yawa, wato shi kenan kawai yana nan za a yi amfani da shi. To akwai maganganu guda biyu shahararru na malamai. Magana na farko shine malaman da suka ce abin da kawai za a kalla shine canzawar ruwa. Ruwa mai yawa idan najasa mai yawa ta shiga cikin shi ta canza shi, kawai ya zamo mai najasa. Ruwa ɗan kaɗan idan najasa kaɗan ta shiga cikin shi aka gano ba ta yi tasiri ba ta canza shi, to wannan ruwan yana da tsarki. Wannan shine mazhaba na Malikiya, shine maganar Imamu Malik, shine mazhaba na Zahiriya, wanda suka zaɓa akan cewa kawai ruwa in dai ya canza wato da abu mai najasa to za a mai hukuncin najasa, in kawai bai canza ba ko mai yawa ne ko ɗan kaɗan. Kaga waɗannan a mazhaban su sun yi watsi da wannan hadisin ko ba su yi watsi da shi ba? Sun yi watsi da shi. To yasa suka yi watsi da shi? Suka ce don ya hadisin nan da ifi ne kawai ba aiki da shi. Suka ce yana da matsala ta huskoki guda biyu, yana da matsala ta matanin shi, yana da matsala ta isnadin shi. Ta isnadi suka ce akwai idtirabi saboda sun bincika sun samu hadisin mudtarib ne. Ta ɓangaren matan kuma suka ce domin riwayoyi sun zo wanda ba a iyakan cewa wata riwaya ta zo ta ce idza kana al-ma'u qullatayn, wata riwaya ta ce idza kana al-ma'u qullatan, wata riwaya ta ce idza kana al-ma'u thalatha qilal, wata riwaya ta ce idza kana al-ma'u 40 qilal. Ya ce dan haka abin yayi yawa kai mudtarib ne, ayi watsi da shi. Domin wata riwaya ta ce in ruwa ya zama randa guda, wani ya ce randa biyu, wata riwaya ta ce randa uku, wata riwaya ta ce randa 40. Suka ce to da wani za a yi aiki? Don haka suka yi watsi da wannan hadisin, suka ce kawai hukuncin ruwa Idan najasa ta faɗa cikin ruwa kaɗan, kuma ita ma najasa kaɗan ta yi tasiri cikin ruwa ta canza shi, kawai na ruwan ya zama mai najasa. Idan kuma ruwa mai yawa ne, najasa mai yawa ta shiga, yadda ta yi tasiri har ta canza shi, kawai ya zama mai najasa. In bata canza ba kuma ruwan yana da tsarki. Wannan shine suka yi riko da shi kenan, sun yi watsi da wannan hadisin, kawai sun koma asali ga wancan wato hadisin na wanda ya gabata na cewa ana kallon sifofin ruwa ne guda uku ko. To sai kauli na biyu su ne wanda suka yi riko da wannan hadisin kenan, kauli na Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da wata riwaya daga Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, wanda suke cewa a kawai wannan hadisin shine ma'auni. Ruwa idan yana da yawa, idan ruwa yana da yawa najasa ta shiga cikin shi ba ta tasiri, kuma yawan ruwan shine za a auna daga kullatai. Idan kuma ruwa kaɗan ne, najasa ko da ɗan kaɗan ce ta shiga ciki, ko da bata canza shi ba, kawai wannan ruwan ya tashi daga aiki. Kace domin wannan hadisin haka ya nuna, kuma za a yi aiki da shi, za a ri. To sai suka ba da amsa ga maganar wa'annan, suka ce cewa hadisi da ifi ne wanda ba su sallama ba, cewa riwayoyi sun zo daban-daban, wata riwaya ta ce kulla, wata ta ce kullatain, wata ta ce salasa qilal, wata ta ce arba'ina. Suka ce wannan baya sa a mahadisin hukunci da rauni, domin saboda riwaya wadda Bukhari da Muslim suka ittifaki akan ta riwaya kullatain ne. To tunda riwaya kullatain ita ce tafi inganci, kuma manya-manyan malumma wato waɗannan guda uku sun yi hukunci cewa hadisin nan ingantacce ne, to mi za a tsayawa kuma kallo? Kace don haka tunda waɗannan an yarda da su a cikin ilimin hadisi, malaman hadisi ne, sun yi karatun hadisin sun gano ingantacce ne, saboda haka ingantacce ne. Cewa mutarib ne kuma wannan babu hujja. Ma'ana suka masa martani akan hujjar da suka buga wajen raunan hadisin, suka ce don haka su suna nan daram akan aiki da wannan hadisi. To idan muka kalli hadisin dai za mu ga cewa akwai karatuttuka a ciki. Wannan kamin mu je ga bayanin karatukan da ke ciki, ita kullan nan ya wannan ma'auni ne, tunda waɗancan da suka yi aiki da hadisin sun ce domin hadisin ma kuma in aka kalle shi da kyau sai a ga bai ba da ma'auni ba mai iyakancewa, cewa ya randa biyu, ya ce ya za a gano randa biyu, wannan ma'auni ne. Yace randai ta sha bamban, wata randai ɗirkekiya ce, wata kuma ƙarama ce, to da wace za a auna? To sai su kuma wancan da suka yi aiki da hadisi suka masa martani, suka ce ai riwaya ingantatta ta zo ta ce kullataini min qilali hajar, da haka kenan da randuna na hajar. Shi kuma hajar sunan wani gari ne kusa ga Madina, garin wasu maguzawa wanda su sun shahara su suke yin randuna da tuluna. Don haka sai hadisi ya zo ya ce kullataini min qilali hajar, kenan ya iyakance ko daga cikin randunan hajar, su kuma randunan su an san su wato sanannu ne, don haka kenan za a auna da su. Sai malamai suka auna suka ce to in dai randuna ne na hajar, randa biyu ita ke daidai da litir 307. Da haka sai suka ce wannan shine ma'auni, duk ruwan da yawan shi ya kai litir 307 to wannan ruwan ya zamo mai yawa. Da haka wannan shine ma'aunin gano ruwa mai yawa da mara yawa. Za a gano ruwa mai yawa ne idan ya kai litir 307, za a mai hukunci da cewa mai yawa ne da yasa ba ta tasiri ciki. Wanda kuma bai kai wannan adadin ba to wannan ruwan ba mai yawa ba ne, za a mai hukunci da najasa. Idan najasa ɗan kaɗan ta faɗa a cikin shi za ta yi tasiri a ciki. Da haka kenan wannan hadisi akwai karatuttuka a cikin shi. Da aka ce akhrajahu al-arba'a, al-arba'atu ya gabata an ce idan ya ce akhrajahu al-arba'a yana nihin wato banda uku ko na farko, banda Ahmad da Bukhari da Muslim, kenan ashabu sunan al-arba'a ko sune al-arba'a. Dan haka kenan Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i da Abu Dawud sun fitar da wannan hadisin a cikin sunan nasu gaba ɗaya. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, sannan Ibn Khuzaima ya inganta shi. Ibn Khuzaima kuma wannan babban malami ne, wato yana cikin manyan-manyan malamai na hadisi. Don haka ya yi hukunci da cewa wannan hadisin ingantacce ne. Ibn Khuzaima shi ake ce ma Imamul A'imma. Sannan haka ma Al-Hakim shi ma Abu Abdullahi Muhammad bin Abdullahi Al-Hakim wanda ake mai lakabi da Ibn al-Bai, shi ma yayi hukunci da cewa wannan hadisin ingantacce ne. Da haka kenan hadisin ya hau tudun na tsira. Ibn Hibban kuma shine Abu Hatim Muhammad ibn al-Hibban al-Busti wanda yake da Sahih Ibn Hibban shahararre. To waɗannan manya-manyan maluman guda uku sun yi hukunci cewa hadisin nan ingantacce ne.
Yin hukunci da suka yi cewa hadisin ingantacce ne, ciki akwai mayar da martani ga waɗanda su kuma suka raunana hadisin kenan. Daga cikin karatukan da za mu ɗiba cikin hadisin nan, na farko za mu gano cewa wato ma'aunin da ake gano ruwa yana najasa ko bai najasa, idan najasa ta faɗa a cikin shi, idan najasa ta faɗa a cikin ruwa, shine idan ya kai ƙullatai. Wannan shine babban ma'auni. Kenan ruwa yana iya zama mai najasa idan bai kai ba ga ƙullatai. Ƙullatai ne kuma shine aka kiyasta da litir guda 307. To in bai kai haka ba, najasa ta shiga cikin shi, kawai wannan ruwan mai najasa ne, ba a yin amfani da shi, ba a alwala da shi, ba a wankan janaba da shi, duk abin da ya shafi ibada ba za a yi ba da shi. Na biyu, yana nuna mana cewa an samu ruwa haddi, an samu ruwa iyaka. Iyakan kuma yana farawa iyaka na yawa, kenan iyakan yana fara daga ƙullatai ne. Na uku, wani hadisin yana karantar da mu cewa wato duk ruwan da bai kai ƙullatai ne ba, to wannan ruwan kawai najasa tana tasiri ciki, ko ta canza sifofin shi uku ko bata canza ba, kawai tana tasiri. Don haka ruwa ɗan kaɗan, idan najasa ɗan kaɗan ta faɗa ciki ko bata canza komi ba, to kawai wannan ruwan ya tashi daga aiki, ba za a yi amfani da shi ba. Na huɗu, wannan hadisin yana karantar da mu cewa iyakance yawan ruwa da ƙaramcin ruwa ba da molanka ake yi ba. A shari'ar musulunci ita ce ke ba da ma'auni, da haka ita take iyakance ruwa mai yawa da ruwa ɗan kaɗan. Karatu na biyar, hadisin nan yana karantar da mu cewa wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna komawa ga manzon Allah a duk lokacin da wani abu ya yi masu rikici na shari'a, domin hadisin yana da dalili. Malamai sun ce dalilin hadisin shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka manzon Allah tambaya cewa ya ma'aikin Allah, yaya za mu game da gulabbai waɗanda suke wato wajen gari, wanda dabbobi da namun daji suna zuwa su sha ruwa ciki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Zamana kamar ka'ida ya ba da ko sun yi tambaya bisa kan ruwa wanda yake kamar gulbi ko korama, dabbobi za su zo su sha, namun daji za su zo, to ya za a yi kenan da wannan ruwan, a iya amfani da shi? Sai manzo Allah ya ba su wannan amsa. Kenan wannan ciki akwai nuna cewa ya dace duk wanda ya samu rikici cikin addini ya koma gawa, ya koma ga malamai, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Karatu na shidda, cikin wannan akwai karantar da mu cewa ruwa, wato ruwa dole sai in yana da inganci, sai in yana da tsarki sannan ake amfani da shi a musulunci. Matukar yana da nasa ba za a yi amfani da shi ba, don inda babu buƙatar tantance mai tsarki da mara tsarki, da sahabbai ba za su ba kansu wahala ba wajen zuwa su yi tambaya, kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai dora su ba akan wannan tsari. Don haka wannan hadisi wato daga cikin darussan da ya karantar da mu, kuma ya gabata cewa saɓanin da ke da kwai ɓangaren malamai a cikin shi. Mu je ga hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la yaghtasil ahadukum fil ma'i ad-da'im wa huwa junubun, akhrajahu Muslim. Hadisi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwa wanda yake girke dindindin wa huwa junubun, alhali yana mai janaba, akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Walil Bukhari, a wato riwayar Bukhari, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri, kar ɗayan ku ya saki yayi bawali a cikin ruwan da yake girke wanda baya gudana, thumma yaghtasil fihi, sannan yayi wanka a cikin shi. Wali Muslim, a lafazin Muslim, minhu, sannan ya wanka daga gare shi. Wali Abi Dawuda, a wajen Abu Dawuda, wala yaghtasil fihi min aljanaba, kuma ba zai yi wankan janaba ba a cikin shi. Wannan hadisin Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Shi ma hadisin yana yi mana bayani ne bisa kan wato abin da ke sanya ma ruwa najasa, kamar babin shi wanda yake magana yana kusa ga wannan wanda ya gabata, na cewa shin ruwa idan ɗan kaɗan ne najasa ta shiga a cikin shi yana canza ko ba zai canza ba. Da haka wannan shine abin da hadisi yake tattauna akan shi, kamar wancan ne da ya gabace shi. Abu Huraira ne ya rawaito hadisin, kuma bayani bisa kan waye Abu Huraira ya riga ya gabata, yadda Allah tabbata a gare shi.
La yaghtasil ahadukum, la yaghtasil, wannan lamun ita ce malaman nahwu suke ce ma lamun na haiko nahiya ce wadda take yin jazama akan abin da ya biyo bayan ta na fi'ili mudari'i, shi yasa kaga ta yi mashi jazama ko. To kuma idan ta zo yana nunin hani, hani shi kuma shine neman ka kame game da abin da aka hana ka daga gare shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani, idan hani ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai tsaye ana ɗaukar shi matsayin haramun, sai in wani dalili ya zo ya nuna cewa ba haramun ba ne ba, makaruhi ne. Amma asali shine annahayu littahrim. To a nan manzo Allah sallallahu hani yayi, la yaghtasil ahadukum, kar ɗayanku yayi wanka fil ma'id da'imi. Al ma'id da'imi shine al ma'ir rakidi, ruwan da yake girke dawwame a waje guda. Wa huwa junubun, kuma alhali yana mai janaba. Kalmar junubun ana karantawa da damma ga nunun, junubun. Wa huwa junubun, alhali yana mai janaba. Kalmar aljunub a larabci asalinta tana nuni ne akan albu'd, nisa. Ana cewa rajulun junubun idan mutum yana da janaba ko kuma in mace ce a ce imra'atun junubun. To wannan lafazin na junub ana amfani da shi ga mace, ana amfani da shi ga namiji, ana amfani da shi ga mutum biyu, ana amfani da shi ga jama'a da yawa. Jama'a da yawa a ce jama'atun junubun, mutum guda a ce rajulun junubun, mace imra'atun junubun, ko junubatun za a cewa. Da haka za a ce imra'atun junubun, rajulun junubun, jama'atun junubun. Qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Kaga an yi amfani da shi a wajen jama'a ko, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, kar ku kusanto masallaci, wa antum sukara, alhali kuna maye, kuna magagi na kun sha giya ko ƙwaya, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗi. Wala junuban, kuma haka ma mai janaba kar ya karato masallaci, illa abiri sabilin, sai dai waɗanda za su ƙetare hanya. Kaga nan da aka ce wala junuban jama'a ake nihi ko masu janaba, illa abiri sabilin, sai dai waɗanda za su ƙetare hanya, za su ƙetare kamar masallacin ya zama masa kamar hanya ne za su shiga su wuce. Kaga ayat ta nuna haramun ne mai janaba ya zaune cikin masallaci ko haramun ne mai janaba ya zo cikin masallaci ya tsaya ko kuma ya zaune ciki, amma ya halatta ya wuce cikin masallaci. To junub shine wanda janaba ta kama shi. Ita kuma janaba, aljanabatu, abin da ake nihi da ita shine hutawar ruwa tare da tunkudar juna. Kenan duk wanda ruwan maniyin shi ya fito to shikenan janaba ta kama shi. Naka janaba ba wata kura bace mai kamawa, hukunci ne ake maka kawai kai mai janaba ne sanadiyar hutowar ruwa. Me yasa duk wanda ruwan shi ya fito ake ce mai mai janaba? Domin saboda sun nisanto wajen da suke. Ai kalmai asalinta aljunubu albu'd, nisa, saboda ruwan yayo nisa daga asalin inda yake, saboda haka sai zama mai janaba ne shi. Shi yasa alqur'ani yayi amfani da kalmai da ma'ananta na lugha ko, fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar ɗayan ku ya saki yayi wanka a cikin ruwan da yake girke waje guda alhali yana mai janaba. Akhrajahu Muslim. Wannan ya nuna kenan idan ruwan ba girke yake ba waje guda ya halatta mutum yayi ko? Eh, domin hadisin ya ce ruwan da yake girke, kenan ruwan da yake gudana ba girke yake ba ya halatta kai wankan janaba ciki babu lai. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi. A lafazin Bukhari shi kuma ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kar ɗayan ku ya saki yayi bawali a cikin ruwan da yake girke, allazi la yajri, wanda baya gudana. Wannan lafazin na allazi la yajri sharhi ne akan ma'anar da'im ko, allazi la yajri, wanda baya gudana. Thumma yagtasilu fihi, sannan yayi wanka a cikin shi. Kaga shi kuma wannan lafazin na Bukhari ya karantar da mu an haramta wa mutum yayi bawali. Wancan shi yana zancen wankan janaba ko, wannan kuma yana zancen bawali. An haramta wa mutum yayi bawali cikin ruwan da yake girke waje guda wanda baya gudana, sannan kuma ya shiga yayi wanka ciki.
Kenan ko dai yayi bawali ciki haramun ne shi kadai, ko kuma ya shiga ya wankan janaba ciki haramun ne, ko kuma ya gama biyun haramun ne. Ya ce to bari ya shiga ya wanka daga nan ya tsulala bawali. Wali Muslim, shi kuma wannan lafazin na Muslimu minhu, daga gare shi, shi kuma fa'idar da ke da kwai ciki kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa mutum yayi bawali cikin ruwa, sannan kuma ya ibe wannan ruwan ya je yayi wanka da shi. Shine minhu. Aka ce minhu kenan yanzu ba cikin sa zai shiga yayi wanka ba ko? A'a, sai ya iba cikin wani kwano ko wani so ko makamantansa, sai ya iba ciki, sai ya je wani wuri dabara yayi wanka. Za ka ce an haramta mutum ya haka, shine ma'anar minhu. Shi kuma wannan lafazin na Abi Dawud, wala yaktasil fihi min aljanaba, kad yayi wankan janaba cikin shi. To idan ka tattara dukkanin lafazan, wato sai su baka karatu mai mahimmanci. Na farko, hadisin ya karantar da mu cewa haramun ne yin wankan janaba a cikin ruwan da yake girke wanda baya gudana. Haramun ne, an hana, bai halatta ba musulmi yayi haka. To amma abin da ke zahiri shine cewa dalilin haramcin me yasa aka haramta, domin saboda ruwan da yake girke waje guda bai da yawa yawanci. To amma in girke yake waje guda kuma ruwan yana da yawa, ruwan ƙorama ne ko na gulbi ne yana da tarin yawa, amma girke yake waje guda, ya halatta ka shiga kai. Da haka malamai suka ce illar hanin ita ce saboda karamcin shi, kenan har yanzu yana haɗewa da wancan na sama ko, saboda ɗan kaɗan ne. To tun in mai yawa ne, malamai sun ce ya halatta kai wanka ciki. Sannan haka idan mai gudana ne, to ya halatta kai, domin gudanar da yake yana tafiyar da datti. Karatu na biyu cikin hadisin akwai karantar da mu cewa wato idan ruwa mai yawa ne ko mai gudana ne babu matsala. Karatu na uku cikin hadisin akwai karantar da mu cewa bai halatta ba mutum ya zo ya ɓata wa mutane abubuwan amfaninsu gaba ɗaya. Duk abin da aka ce abin amfanin mutane ne, to kai kaɗai ka zo ka ɓata shi kuskure. Domin yasa aka hana nan ka yi wankan, ka tsumbula ciki ka yi wankan janaba? Me yasa aka hana? Domin saboda idan ka shiga kai wankan janaba, wannan ruwan yanzu ka ɓata shi, bai halatta gare ka ba ka yi amfani da shi ka yi alwala ko ka ƙara yin wani wanka, kuma bai halatta ba ga wani ya yi amfani da shi, ka ɓata shi ko? Kenan duk abin amfani na jama'a to haramun ne kai kaɗai tallin til ka zo ka ɓata. Kun sa akwai mutane marasa kai wanda an mutane da yawa suke amfana da ba, amma shi kaɗai sai ya zo ya ɓata. Wani in ya zo famfo ya sha ruwa ya ga ya ji daɗi, kawai sai ta kama kan famfam ta gilgida ta gilgidawa, sai ya ga ya cire ta shi. Kawai shi haka haka aka halicce shi da ɓanna cikin jinin shi kamar ba Yahudi. Kasa wani mai hikima ya ce wato abubuwa guda uku su wannan ɓanna cikin halittar su take ko, da ba Yahude da fara da ɓera. Ya ce dama su waɗannan asalin halittar su ɓanna tare aka halicce su. Salasatun min tabi'iha fasadu, alfa'aru wal yahudu wal jaradu. Waɗannan guda uku su ɓanna cikin ɗabi'arsu take. To wani shi ma irin su ne, in ya zo ya ci abinci ya ji daɗi, to sai ya zubar da sauran ya tahe shi. In ya zo inuwa ya ji tana da sanyi, to sai ya yi kashi sannan ya tafi. Shi duk abin da shi ya amfana da shi, to yanzu wani sai ya ko da ya kuntata in ya zo amfani, ko kuma ba ya ƙara amfanuwa da shi. Wannan kuma sai makarantu ko, musamman makarantu na gwamnati, ekwal ekwal, can ne za ka ga ɓanna ta ganganci. Na mutum shi yake kayan hukuma, in ya ɓannata su shi kenan ya sha. Da ai sun yi hatsari. Ai da ka yi ɓanna ga kayan hukuma, gwamma ka je ka yi ɓanna a kayan gidanku. Da me aka ce wanga na hukuma ne? Waye hukuma? Sunan waye hukuma? Haba wani mutum ba ne ba. Duk yanda wani ya baka haushi yana mulki, to wallahi ba shi ba ne hukuma. Domin yanzu nan ana sake shi a sashi a jenu, shi kan ya zama ba hukuma. Yanzu nan da wani ya shaƙe shi ya sa shi a jenu ko ya kawo mai bindiga, ya amsha mulkin ko, waye hukuma kenan? Kai kuma waccan falaka inda ka kwaɗe jiya kenan tawace ce ka kwaɗe. Kawai dan ya ɓata mai da ko ya ba daidai ba, sai ka samu falaka falaka bisa hanya sai ka kashe, wai ganin ka wai ka huce haushi, ai nasu ne. Su suwa naku ne gaba ɗaya. Ko yau aka haihu mutum, in ka kashe wani abu yana da kaso ciki. Za ka ce kayan jama'a ne, kai kaɗai ka zo ka ɓata su, ko kuma ka ga mutum wai bai damu ba akan ya ɓata kwalta. Yanzu gwamnati sai ta zo ta yi kwalta a gyara, Shi kaɗai kawai watakila wuta ce zai ja, sai ya zo ya sa gatari fa ya tafaskara tafaskara, ba abin da ya dame shi, ya ɓata ta, wanda zai zo ya faɗi ko ya yi rai ko ya mutu, oho, shi dai ba ya ja wuta ba, ya ja wuta kuma ya bar wuta. To ɓata abin da jama'a da yawa suke amfani da shi, wannan kuskure. Wannan hadisin yana cikin abin da ya nuna muna. Karatu na huɗu, a cikin hadisin nan akwai wato karantar da mu cewa an haramta wa musulmi ya yi hitsari shi kaɗai a cikin ruwa wanda yake girke waje guda ba ya gudana. Karatu na biyar, an haramta wa musulmi ya shiga ciki ya yi wankan janaba, amma idan ya kwalfa ya je gehe babu matsala. Karatu na shidda, an haramta wa musulmi haɗa biyun gaba ɗaya ko? Ya yi hitsari kuma ya yi wankan gaba ɗaya, don ka wani ya ce in aka ware ba matsala ko in aka haɗa duka haramun ne. Karatu na bakwai, cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa an haramta wato hitsari cikin ruwa, ba wai ana nihin ba ka zo kai tsaye kai, in kai cikin wani kwano ka zo ka bungula ka yi daidai. Ka san haka wasu suka fahimta ko? Malaman zahiriya cewa suka yi ya halatta kai cikin kwalba sai ka zuba. Eh, amma ciki ne bai halatta kai ba. Don Allah ka dibi wannan fiqihun. Yasa yana cikin abin da aka dora masu dariya, aka gano wautarsu da kuma jumudin su akan zahiriya yayi yawa. Malamai sun yi masa raddi, sun yi ta kawo masa hari akan wannan, sun maida su ababen dariya. Manzon Allah ya ce kar ka yi bawali, kar ɗayan ku yi bawali cikin ruwan da yake girke waje guda baya gudana. Sai suka ce eh, an hana ka yi bawali cikin shi, amma an kai cikin wani kwano ka zo ka zuba ba lai. To abin da ake nema mai illa, alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Illar da ta sa aka haramta shine don ka a ɓata shi, ka haramta ma kanka amfani da shi, ka haramta ma wani. To in kai cikin kwano ka zo ka zuba, har yanzu dai ana nan sabatta juya ta ne kai. Don haka bai halatta ba mutum ya yi hutsari cikin wani abu daban ya zo ya zuba ciki, hakan bai halatta ba shi ma. Kenan mutum ba zai riko da wancan ra'ayin na zahiriya ba ya zamo maɓannaci. Karatu na takwas, cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa duk ruwan da aka yi amfani da shi wajen wanka domin ɗauke babban hadasi kamar janaba ko ƙaramin hadasi kamar bawali, to bai halatta ba kuma wani ya zo biyo baya shi ma ya amfani da shi. Ana yanzu in mutum ya ɗibi ruwa a baho sai shiga cikin bahon ya wankan janaba, in raga kai ba za ka zo ka yi amfani da shi ba ko? Saboda ya riga ya shiga ciki ya ɓata shi. To in kuma mutum ya ɗibi ruwa a cikin wani kwano sai ya je ya tsumbula al'auran shi ciki, ya wanke ya wanke, sai ya kawo ruwan ya aje, kai ma sai ka je ka ɗauka kuma kai ma ka je ka tsumbula. Aga babu wannan zancen. Duk ruwan da wani ya amfani da shi wajen ɗauke hadasi ƙarami ko hadasi babba, to baya halatta wani ya biyo baya shi ma ya amfani da wannan ruwan. Karatu na tara, mu bar karatu na tara. Wa an rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam qala naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an taktasila al-mar'atu bi fadli ar-rajul aw ar-rajulu bi fadli al-mar'a wa yaqtarifa jami'an, akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa isnaduhu sahihun. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma annabi sallallahu kana yaktasilu bi fadli Maimuna radiyallahu anha, akhrajahu Muslim. Wa li ashabi sunan اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء يغتسل منها فقالت إني كنت جنبا فقال إن الماء لا يجنب، وصححه الترمذي وابن خزيمة. وعن رجل daga wani mutum sahiban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zauna tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wannan hadisin yana daga cikin dalilin da yasa wasu suka ce hadisin da'ifi ne, saboda akwai ibham ko? A ibhamu ne, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, haka mai Baiquniya ya ce ko? Mubhamin hadisi shine hadisin da ke da kwai wani marawaici da ba ambaci sunan shi ba. Da an kawo isnadi aka ce daga wani mutum, to wannan hadisin wajen malamai suna ce mashi mi? Mubham. Me mubham? Wanda ba a sani ba. Yana hadisin wannan ba a san shi ba gaskiya, saboda an gaya wani mutum wanda ba a san ko waye ba, mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza ne, ba a sani ba. To amma malaman hadisi kuma sun ci al-ibham fi aini sahabi la yadur.
Idan ibham ya zamo akan sahabi da karan kanshi, wannan baya cutarwa, akan sauran marawaita ne yake cutarwa, amma bisa kan sahabi, in dai ya tabbata sahabi ne ko ba a san kowaye ba, to kawai zance ya ƙare. Saboda mi? Li'anna sahabata kulluhum udulun, domin sahabbai gaba ɗayan su adallai ne. Allah ya masa shaidu, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu. Allah ya yarda da su, me yasa kai ba ka yarda da su? Dole ka yarda da su kai ma inda mutumin kirki ne kai, domin Allah ya ce ya yarda da su. Idan tunda Allah ya yarda da su, za a karɓi zance daga bakin su. Don haka nan tunda aka ce wa an rajulin, an karɓo daga wani mutum sahiban nabi sallam, wanda sahabin annabi ne, ya zauna tare da manzon Allah, sun to zance ya ƙare, babu bincike ko ma waye. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Manzon Allah sallam ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Yace na rantsi da wanda rana ke ga hannun shi, da ɗayan ku zai ciyar da zinare yadda ya kai girman dutsen Uhudu, ba zai kai rabin mudun ɗayan su ba. Haka nan sahabbai gaba ɗayan su adallai ne. Wannan haka yake wajen malaman hadisi. Don haka wannan sukar hadisin ta wannan ɓangaren a'a ya tsira. Qala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an taghtasila almar'atu bi fadli rajul. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi hani game da mace ta yi wanka da kingin ruwan namiji. An taktasila almar'atu bi fadlir rajul. Fadlir rajul shine ragowar ruwan da yayi amfani da shi wajen wankan janaba ko wajen wani abu na tsarki. Awir rajulu bi fadlil mar'a, ko kuma namiji yayi amfani da kingin ruwan mace wanda ta yi wankan janaba ko wankan haila ko wankan biki. Wal yagtarifa jami'an, kuma su ɗora kwalfa tare, ma'ana su yi tare. Manzo Allah ya yadda su ɗora yi tare ko mace da namiji su yi tare ba matsala, amma ɗaya yayi da ragowar ruwan ɗaya, manzo Allah ya hana. Kenan wannan hadisin kaga cikin shi akwai karantar da mu cewa haramun ne namiji yayi wanka da kingin ruwan mace wanda ta raga bayan ta yi wankan janaba ko kuma mace ta yi alwala ta raga ragowar ruwa, ka zo kai kai alwala da shi. Wannan hadisin ya ce haramun, kai kai da ragowar nata ko ita ta yi da ragowar naka. Amma hadisin kuma cikin shi akwai nuna halaccin mata da miji suna iya su yi wanka tare. Don wale ya tare fa jami'an annan mata da miji ake zance ko? Mata da miji, ko kuma wato namiji da shi da wata makusanciyar shi, babu laihi idan sun yi alwala a kwano guda, ba haramun ba ne a zubo ruwa a kwano guda ka yi alwala da kai da uwarka, babu laihi ciki ko wata makusanciyarka, wannan babu laihi, ya yi daidai. Wal yagtarifa jami'an. To kaga wannan hadisi aka ce akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i, Abu Dawud ne ya fitar da shi da Nasa'i. Abu Dawud da sananne ne, sunan shi Sulaiman. Wan Nasa'i, da Nasa'i shi ma ya fitar da wannan hadisin, zancen shi ya gabata. Isnaduhu sahihun, kuma ya ce isnadin wannan hadisin ingantacce ne. Wane ne ya ce isnadin shi ingantacce ne? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda yana cikin shahararrun malaman hadisi. To cewa hadisin isnadin shi ingantacce ne yana mayar da martani akan Ibn Hazm. Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala ya ce wannan hadisin da'ifi ne, isnadin shi da'ifi ne. Kaga kenan da Ibn Hajar ya ce wa isnaduhu sahihun, yana sane da magana Ibn Hazm, amma dan ya maida mai martani ne ya faɗi haka. To shi Ibn Hazm ya kai shi raunana hadisin. Malamai suka ce Ibn Hazm ya raunana hadisin, ya ce dalilin raunana shi shine domin cikin shi akwai wani marawaici wanda ake ce ma wato Dawudul Audi, Dawudu al-Audi. To shi kuma Dawudul Audi da'ifi ne, inda aka gan shi cikin isnadi shikenan hadisin ya tashi daga. To dalilin ya gane shi ne sai ya hukuncin cewa hadisin da'ifi ne. To su kuma malaman hadisi suka yi mashi martani suka ce wannan hadisin sahihi ne, Ibn Hazm ya yi wahami, domin mutumin da ake ce ma Dawudul Audi mutum biyu ne. Akwai Dawudu ibn Abdullahi al-Audi, shi wannan amintacce ne wajen malaman hadisi. Akwai Dawudu Ibn Yazid al-Audi. Shi wannan shine da ifin, shine aka gani cikin hadisi ake mai hukunci da rauni. To aka ce Dawudul Audi, ashe akwai buƙatar ka ƙara bincikawa ka ji wannan ne cikin biyun, tunda mutum biyu ake ce ma Dawudul Audi ko akwai Dawud ibn Abdullahi al-Audi, akwai Dawud ibn Yazid al-Audi. To shi wannan hadisin wanda ya rawaice shi Dawud ne ibn Abdullahi al-Audi, shi kuma amintacce ne wajen malaman hadisi. To sai Ibn Hazm ya ɗauka wancan ɗayan ne, sai ya ce da ifi ne. Sai malaman hadisi suka mai dariya suka ce ai wannan hadisi sahihi ne. Ibn Hazm bai gano ba rahimahullahu ta'ala. Shi yasa Ibn Hajar ya ce wa isnaduhu sahihun, domin ya tabbatar da martani akan Ibn Hazm da ya raunata hadisin. Wannan hadisin ya karantar da mu karatu uku. Karatu na farko ya nuna mama haramun ne namiji yayi wanka da kingirwan wa mace. Karatu na biyu, haramun ne mace ta yi wanka da kingirwan wa namiji. Karatu na uku, ya halatta mata da miji su yi wanka tare da kwano ɗaya, suna kwalhowa tare. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuma an karbo daga Ibn Abbas yarda Allah ta tabbata a gare su. Da wannan hadisin da wannan wanda zai biyo baya duka maudu'in su guda, dan haka sai an gama karatun su ne sannan ake hudda hukunci guda ɗaya. Wannan hadisin daga Ibn Abbas, shi kuma Ibn Abbas shine Abdullahi dan Abbas. Da an ce Ibn Abbas kai tsaye Abdullahi ibn Abbas ake nihi, sahabin nan shahararre sananne wanda ake ce ma hibrul umma ko habrul umma, ana ce ma hibrul habr, kuma ana ce mai habrul umma, ana ce mai tarjumanul Qur'an radiyallahu an, shine tafinta alqur'ani. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne yayi mai addu'a, to ya zamo ƙwararre a wajen fasara alƙur'ani, ya zamo fitacce a wajen fiƙihu da zurhin fahimtar addinin musulunci. Saboda addu'ar albarka addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kawo manzon Allah ruwan alwala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai addu'a yace Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu at-ta'wil, ya Allah ka bashi fahimta addini kuma ka sanar da shi fasara alqur'ani. Sai Abdullahi bin Abbas ya zamo wato teku ne shi, kisa suke ce mashi bahar, teku ne shi a wajen ilimi. Kuma ga Abdullahi bin Abbas Allah ya mai doguwar rayuwa. Abdullahi dan Mas'ud kaga yana cikin manyan malamai a sahabbai ko, shi da kanshi yake nuna mamakin shi game da ilimin Abdullahi dan Abbas. Kuma bayan mutuwar Abdullahi ibn Mas'ud sai da Abdullahi dan Abbas ya ƙara shekara 30 da wani abu yana rayuwa a duniya. To shi kuma tun yana da rai yake mamaki, to me kake tunanin ƙaruwa? Ka san kuma wanda yake da karatu ba kwance yake ba, kullum ƙara ci gaba yake, kullum ƙara. To shekara 30 da wani abu ya ƙara bayan rasuwa Abdullahi dan Mas'ud, amma tun yana da rai yake mamakin karatun Abdullahi dan Abbas, kuma shi yana ɗaya daga cikin malamin da suke karantar da shi. Ya yi karatu wajen manya-manyan sahabbai, kuma yana cikin waɗanda suka ba ilimi mahimmanci, suka sadaukar da rayuwarsu wajen neman ilimi. Ya kasance in ya je wajen karatu ya tar da malamin yana cikin gida, to ba ya sallamo mashi ko ya sa a tado shi ko in yana kwana, sai dai shi ma ya kwance nan wurin ya jira shi. In ya je gidan Ubayyu ibn Ka'ab ya ji an ce Ubay yana kwana, to shi ma sai ya gishin gida nan bakin ƙofar shi. Sai lokacin da ya halka ya taso, ta rana aka ce Ubay ya halka ya taso zai fita, kai sai ya gane shi, sai ta sallallami Abdullahi dan Abbas ne nan kwance, ta dace ce haba kai da kake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai kamata yayi kasa a yo mana magana ko a daddabo ni in taso saboda girman ka. Yace a'a, ilimi ya he gaban a ce a daddaba mutum saboda ya bada shi. Shi yasa ya shahara da wata ka'ida yana cewa zalaltu taliban fa azaztu matluban. Yace na kaskantar da kaina lokacin da nake neman ilimi, shi yasa na zamo mai izza lokacin da ake nema gare ni. Lokacin nema yace na kaskantar da kaina, amma lokacin da ake nema gare ni to kuma bai yiwa in wulakantar da kaina. Yasa Abdullahi ibn Abbas yake jin izza irin ta ilimi da ta malumta. Wata rana an taɓa naɗa shi shugaba a wajen aikin hajji. Yayi wata huɗuba ta ban mamaki, wanda suka je huɗubai suka ce suratul nuru ce ya ɗauko yana fassarawa, da ya ɗora tafsiri yana bayani, Ya zo da abin mamaki wanda wato malamai da masana kowa ya saki baki yana al'ajabi. Ɗaya daga cikin almajiran da suka halarci wannan karatu ya ce wallahi da a ce gwarawan duniya za su zo su ji wannan karatun duka sai sun musulunta. Saboda yanda ya bayani, Abdullahi ibn Abbas yarda Allah tabbata a gare shi, shine sahabin da aka ce idan ya zauna yana darasi da mawaka da malaman fiqhu da malaman hadisi da malaman tarihi da malaman Qur'ani, ko ma wani ɓangare kake kula da shi to dole zaka zo ka ɗauki karatu. Domin shi ba ɓangare ɗaya ba ne, duk fannin da ya shiga ci sai kai dibin nan kaɗai ne ya iya. Duk fannin da ya ɗauko sai kai dibin kamar dai nan kaɗai ne ya goge a cikin nan kaɗai ne ya iya. To yana da karatu na ban mamaki, yarda Allah tabbata a gare shi. Yana cikin yara cikin sahabbai, amma a ɓangaren karatu kuma babba ne, domin tun yana da shekarun shi ‘yan ƙananu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato yayi mashi addu'a. To kuma Umar bin al-Khattab har ma lokacin halifancin Abubakar da Umar duka yaro, domin shi Abdullahi dan Abbas ba a haife shi ba sai bayan hijira da shekara 3. To kaka ga ai yaro ne sosai ko? Ko da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shekarun shi ba su wuce 7 ba ko zuwa 8. Don haka yaro ne sosai, amma wato yaro ne wanda yake da kai irin na manya. Yasa Umar bin al-Khattab ya zaɓe shi cikin wanda yake halartowa da su majalisin shi, kuma in za a shawara kawai sai ya je jawo shi sai ya zauna da shi cikin dattawa. Sai dattawa suka fara damuwa, suka ce wai me yasa yake shigowa da wannan yara, wala na abna'u mithluhu, kuma mu ma muna da ɗaya kwatankwacin shi, ci kullum sai a zo mu da wannan ɗan yaro a shi. Da Umar ya ji da kunnan shi wasu dattawa suna gunguni akan zuwan da yake, kawai sai ya ga damar ya jarraba su ya nuna masu matsayin shi. Wata rana sai ya zo masu da tambaya bayan ya kawo shi ya zaunar da su, ya ce me za ku cewa game da faɗin Allah ta'ala idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas zuwa ƙarshe. Sai dattawa suka kafa shari. Wani ya ce an mamu umarni ne mu gode ma Allah, mu yi godiya gare shi, mu kuma tsarkake shi idan taimakon shi ya zo ya ba mu buɗi. Wasu suka faɗi, wani kuma bai mace komi ba. Da suka ƙare bayanin su duka sai ya ce a kaza ta ƙuli ya ibn Abbas, shin kai ma haka za ka faɗi ya kai Ibn Abbas? Ibn Abbas sai ya ce la, ya ce a'a. Ko kuma yaro ne mai ladabi da biyayya, yana girmama manya. Yanzu inda wani ne ɗan ƙarami aka shigo da shi cikin manya ji suna buga katanga sai ka gana ta dariya, ko bai ce komai ba dai zai sha dariya ko ta dariya, ba haka nan ba. Wani kuma sai ma ya zarbabe ya ce ina ba haka nan ba. Amma kaga shi ya ja bakin shi shiru yana jin su. Har sai da Umar bin Al-Khattab ya tambaye shi, kai ma irin yanda suka faɗi zaka faɗi Ibn Abbas? Kuma saboda ladabi sai ya ce a'a, sai ya ƙyale. Sai da ya ce fa ma taqulu, to kai me zaka cewa? Sai ya ce ni abin da zani cewa a nan ajalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam Allah ya sanar da shi. Idza jaa nasrullahi wal fathu fathu Makka, ya ce idan taimakon Allah ya zo da fatuhu Makka, aka ba ku nasara, kuka buɗe Makka, kuka yi nasara akan ta. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kuma kaga mutane suna ta shigowa addinin Allah gayya gayya, jama'a jama'a. Da ana zawa guda ɗaya guda biyu, to yanzu za a dora zuwa kabila kabila ana shiga. Yace fa zalika alamatu ajalika, to wannan alama ce ta ajalinka ya zo. Don haka abin da ya dace tunda ajalinka ya zo, fasabbih bihamdi rabbika, ka yawaita tasbihi ta haɗe da godiya ga Ubangijinka, ka yawaita subhanallahi wa bihamdihi wastaghfiruhu, kuma kai ta roƙon gafaran shi, innahu kana tawwaba. Ibn Abbas ya wannan tafsiri. Sai Umar ya ce ni ma dai ban san wata fassara ba banda wannan. Shine wanda wata rana Umar bin Al-Khattab sai da ya bari Abdullahi dan Abbas yana zaune cikin sauran sahabbai dattawa, sai ya zo da tambaya. Umar dama yana masa haka sauda dan su gano ba hakan banza ba ne. Masu cewa su ma suna da ɗaya kamar shi, su gano ba kamar shi ba ne ba, ɗaya gare su, shi kuma wanga daban ne. Zaka wata rana ya zo ya masa fatawa bisa kan Lailatul Qadari, ya ce me za ku cewa ga wannan daren Lailatul Qadari? Wannan dare ne. Kowane sahabi, manyan sahabbai masana, aka yi ta ƙoƙari da sharhi.
Ibn Abbas bai ce komai ba sai da Umar ya waiwayo shi ya ce kai ya zaka cewa? Ya ce ni abin da zan ce Lailatul Qadari tana nan cikin bakwai da ya rage ko bakwai da ya wuce. Bakwai da ya rage ko bakwai da ya wuce. Ya ce kamar ya ne bakwai da ya wuce ko bakwai da ya rage? Ya ce ana sauran kwana 7 Ramadani ya ƙare, nan ake tsaran a samu Lailatul Qadari, ko kuma ana wato 27. Kenan bakwai da ya wuce ko bakwai da ya rage. Bakwai da ya wuce shine 27 ko kwana 7 ya wuce kan 20. Bakwai da ya rage kuma ana sauran kwana 7 kenan daren 23 ko. Ya ce to wannan daren yana kyauta tsammanin ɗaya cikin biyun ne shine daren Lailatul Qadr. Umar ya ce me dalilin ka akan zaɓen bakwai da ya wuce ko bakwai da ya rage? Sai ya ce dalili na domin na ga Allah yana zaɓen ababe bakwai bakwai cikin tsarin shi. Ya ce na karanta Qur'ani na ga Allah ya zaɓe bakwai da zai halitta sammai ya halicci sammai guda bakwai, da zai halicci ƙasai ya halicci ƙasai guda bakwai, kwanakai ya halicci kwana bakwai. Ya ce ɗawafi a Ka'aba ya zaɓi a mai kewaye bakwai. Ya ce Allah da ya wajen aikin hajji jihar shedan da ake ya ce a yi da tsakuwa nawa? Bakwai. Ya ce suratul Fatiha ita ce ta fi kowace sura girma cikin Alkur'ani, amma ayoyinta bakwai. Walaqad atainaka sab'an min al-matani. Ya ce dan adam Allah ya cika halittar shi cikin tsari bakwai. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ya karanta ayan nan ta cikin suratu al-mu'minun. Ya ce Allah ya sa abincin dan adam cikin tsari bakwai. Ya karanto wato ayoyi na suratu Abasa. Ya faɗi ya ce abincin ɗan adam ma wato halittan shi cikin tsari bakwai, cin abincin shi cikin mataki guda bakwai. Abdullahi ɗan Abbas yarda Allah ta tabbata a gare shi ya ta zano abubuwa guda bakwai bakwai bakwai, sai da kowa ya saki baki yana mamaki yana kallon shi. Ƙarshe da ya ƙare, Umar bin Al-Khattab ya ce wallahi ban da wani ra'ayi sai ra'ayin wanga ɗan yaron ne. Dan haka Abdullahi ibn Abbas yarda Allah tabbata a gare shi wato sahabi ne wanda tarihin shi yana da tsayi sosai. Shi ne ya rawaici wannan hadisin annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kana yaktasil bi fadli Maimuna. Yace lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana wanka da kingin ruwan Maimuna. To Maimuna ita kuma ‘'yar uwan mahaihiyar Abdullahi ce dan Abbas ko? Maimuna matar manzon Allah, ɗaya daga cikin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin. Kuma ‘yar uwan mahaihiyar Abdullahi ɗan Abbas. Sai wani lokaci ma Abdullahi ɗan Abbas yake zuwa ya kwana gida, yake zuwa ya kwana wajenta saboda kusancin da ke da kai tsakaninsu. To shine ya rawaito cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kana ya kasance yaghtasilu yana yin wanka bi fadl Maimuna. To kaga kana kenan ba so guda ya ba ko yana yi ba so guda ba, domin sun ce wa kana ta'ati lid-dawabi galiban ko yawanci in kana ta zo tana nuna istimrariya. Yana wanka da kingin ruwan Maimuna yadda Allah ta tabbata a gare ta. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Wannan hadisin ya nuna mi? Ya nuna halaccin yin wanka da kingin ruwan mace. Da haka karatun da ke cikin wannan hadisin ya karantar da mu cewa ya halatta namiji ya yi wanka da kingin ruwan mace. Wali ashabi sunan, kuma wato riwaya ta ashabu sunan, su wane ne ashabu sunan? Sannan su ne ashabu sunan al-arba'a ko wanda ya ce akhrajahu al-arba'a, sunna Sa'i da Ibn Majah da Abu Dawud da Tirmidhi. Igtasala ba'du azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin. Wata daga cikin matayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ta yi wanka a cikin wani daro, jafna, daro ko bahu za a ce wa ko? E shine jafna. Jafna wato babban kwano ne wanda ake yi da icci. Aka ce alƙasatu to ƙaramin kwano ne yana ƙasa ga jafna, jafna babban kwano. To wannan watai da aka faɗi ba a gai sunanta ba, ya zo a cikin wasu riwayoyi cewa Maimuna ce yarda Allah ta tabbata a gare ta. Kenan ita dai ce Maimuna ko? Wannan nuna kenan wato wannan abin ya faru ba so ɗai ba. Ta yi wanka a cikin wani babban kwano, faja a yaktasilu minha, kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana wanka daga wannan kenan daga ruwan wannan kwanan da ta yi wanka ta gama. Kenan ta yi wanka na janaba ko na haila ko kuma makamantan haka.
Sai manzo Allah ya zo yana wanka da ragowar ruwan. Faqalat, sai ta ce inni kuntu junuban, ni na kasance mai janaba. Sai tana faɗakar da manzon Allah cewa a lokacin da na yi wanka cikin wannan ruwan janaba gare ni. Kenan nan ƙarara ta fito ta faɗi cewa wankan da ta yi wankan janaba ne ko? Faqala, sai manzon Allah ya ce innal ma'a la yujnabu, lalle ruwa ba a sa mai janaba, la yujnabu, ba a sa mai janaba. To akwai riwaya innal ma'a la yajnibu ko la yajnubu, innal ma'a la yajnubu, innal ma'a la yajnibu, innal ma'a la yujnabu. Duka riwayoyi sun zo a haka. Innal ma'a la yajnubu, ya aka ce la yujnabu kenan mabni lil majhul ne ko? Ya aka ce kuma la yajnibu zai zamo daga janiba ne yajnibu, kamar fariha yafrahu. To aka ce kuma ya junubu sai zama babi ne na karuma ya kurumu, a ce januba ya junubu. Don haka innal ma'a la janaba ma'anan shi la tu'athiru fihi aljanaba, lalle ruwa baya janaba, ai janaba ba ta tasiri cikin ruwa. Bayiwa dan kana da janaba ka zo kayi wanka cikin ruwa sai janaba ita ma ta liƙe ma ruwan. Shine manzo Allah ya ce ina ai shi ruwa baya janaba, idan ke kina da janaba lokacin da kika yi wanka da ruwan shi baya janaba. Wa sahahahu Tirmidhi ibn Khuzaimah. To wannan hadisin me yake nunawa? Yana nuna kenan halaccin yin wanka da ragowar ruwan wankan mace na janaba. Don haka in ka tattara wannan hadisin da wancan da wancan su uku ko, to lokacin nan ne za ka haɗa su sai su baka hukunci. Duka dai su uku waɗannan hukumce-hukumcen ne suka karantar da mu guda uku ko. Na farko, haramcin namiji ya yi wanka da kingin ruwan mace. Na biyu, haramcin mace ta yi wanka da kingin ruwan namiji. Na uku, halaccin su yi wanka tare. Na huɗu, halaccin namiji ya yi wanka da ragowar ruwan mace. Shi ne sauran hadisan sun ta da wancan zancen ke. Haka aka kalli hadisan sai a ga hadisan akwai cin karo tsakaninsu. Shi yasa wani ma ya ce a kawai hadisan wani ya shahe wani. Aka ce da haka kawai ana yi hadisan da suka ce ba a yi su ne aka shahe. To shi kuma wannan zancen shahe hukunci wajen malamai ba kai tsaye ba ake karɓan shi. Akwai dalili daga cikin dalilan da suke sa ka iya hukunci cewa wani ya shahe wani, sai in ka san tarihin hadisan, ka san shi wannan hadisin yarsa aka gaye shi, shi kuma wancan. Don in ba a san tarihi ba babu mazancen shahe hukunci. Shi shahe hukunci kullum sai in ka san tarihi. Haka sannan kuma shi shahe hukunci ɗaya ne daga cikin wato matakai na tarjihi, qawaidut tarjihi wajen malamai, ba a zuwa akan shi sai in an rasa na farko. Idan aka samu hadisai sun ci karo da juna, malamai suka ce ya za a yi da su? Na farko dai za a yi ƙoƙari a yi aiki da su gaba ɗaya, a yi aljam'u ko in dai suna haɗuwa sai a haɗa tsakaninsu. In kuma aka ga ba su haɗuwa, to lokacin sai a kalli rinjayarwa, wani za a rinjayar da shi, ko ta ɓangaren isnadi ko ta ɓangaren inganci, sai a rinjayar da wani a kyalawai. Idan aka ga rinjayarwa ba ta yiwa, duka ƙarfinsu guda ba su rinjayuwa su ma, to sai a yi yaya nan wurin. To nan wurin ne sai a yi zancen wani ya shahe wani in an san tarihi. In ba san tarihi ba kuma babu wannan zancen. In kuma an rasa sanin tarihi sai a yi yaya? To hukunci dai na ƙarshe shine at-tawaqqufu, a ce Allahu alam, a yi gaba. To shi yasa malamai suka yi magana bisa kan hukuncin ragowar ruwan da namiji ya yi wanka ko mace. Na farko, babu saɓani, ijma'i ne wajen malamai cewa ya halatta mata da miji su yi wankan janaba tare a kwano ɗaya. Wannan babu saɓani cewa wannan ya halatta. Na biyu shine cewa babu saɓani akan cewa ya halatta namiji ya yi wanka da ragowar ruwan mace, saboda hadisan nan da suka nuna na manzan Allah ya da ragowa. To inda saɓani yake kaɗai, inda saɓani yake kaɗai shine mace ta yi wanka da ragowar ruwan wankan namiji, nan ne ke da kwai saɓani. Kaga ai shi babu dalili ƙararrago, to waɗancan da ke da kwai dalili su sauran duka babu saɓani. To haka inda saɓanin malamai ke, shin ya halatta mace ta yi wanka da ragowar ruwan wankan namiji wanda ya wankan janaba? To na akwai maganganun malamai. Magana ta farko, akwai malaman da suka ce ya halatta kawai, kai tsaye ya halatta.
Me yasa suka ce ya halatta? Suka ce domin wancan hadisin da ya ce manzon Allah ya hana, wannan za a ɗauke shi matsayin wato karahatu tanzih, yana hani ne kawai na tsarki, ana nihin haka dai yahi karkai yahi, amma in kai ba koyi. To idan haka nan ne, wanda suka je akan wannan ra'ayin sai suka ce mace ta yi wanka da ragowar ruwan wankan namiji makaruhi ne, amma karahatu tanzih, ba zunubi, amma dai an kyamance yin hakan. To kaga a nan wasu suna iya zuwa su musu tambaya su ce to yanzu makaruhi ne kenan manzon Allah sallallahu makaruhi ne? Cewa ba makaruhi manzon Allah ya ba, ya yi bayanin shari'a ne kawai. To sai wasu malamai su kuma suka ce, su ne malaman Hanabila, su suka ce a mazhaban su shine wato bai halatta ba namiji yayi wanka da ragowar ruwan wankan mace idan macen ta yi mi, idan macen ta keɓanta da shi. Amma idan ta yi wanka ga hili inda ke da kwai jama'a, wai suka ce ya halatta a yi da ragowar a nan wuri. In ta keɓanta bai halatta ba, in ta yi gaban sauran jama'a ya halatta. To kamar yaya gaban jama'a? To kaga suka ce kamar in akwai mata a wurin kusa, ba wai ta keɓanta da ruwan ba ne ita kadai, da sauran bayanansu. Wasu kuma sai suka ce to inda bai halatta ba shine idan ta yi wanka da ruwa inda ruwan yake waltsuwa, ragowar ruwan yana zuba cikin kwanon da ta yi wanka ko, to nan ne bai halatta ba a zo a yi wanka da shi. Amma idan ta yi wanka babu wani ruwa da yake waltsuwa yana shiga cikin ruwan, to wannan babu komi, ya halatta. Idan haka sai suka ɗauki wancan hadisin da ya hana, ana nihin an hana a yi wanka da ragowar ruwan da suke waltsuwa, akwai wasu wanda suka shiga ciki, amma in ba su shiga ba to babu matsala. Da haka malamai sun ba da amsa a kan shi. A taƙaice dai duka kenan babu haramci, ya halatta namiji ya yi wanka da ragowar ruwan mace, ko mace ta yi wanka da ragowar ruwan namiji, ko wanda ta yi alwala ta raga, ko wanda ta yi wanka ta raga, duka ya halatta. Wannan shine maganar da ya fi rinjayi, kenan ba haramci ba. Allahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya akan wannan hadisin, karatu na gaba sai mu tashi bisa kan hadisin Abu Huraira. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, nuna mun gyara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ko mutum ya zo wanka, so sai wani ɗan fitsari ɗan walta, to wannan ne matsayin wankan? Ko mutum ya zo da bawa zai wanka sai fitsari ɗan walta
Fitsari ya dan wantsa a cikin ruwan ku, eh, shikenan kawai ruwan baya da tsarki inda ka tabbatar da ya waltsa.
cikin ruwan.
Domin saboda wannan hadisin da muka karanta yanzu cewa ruwa ɗan kaɗan najasa ɗan kaɗan tana mai tasiri. Ruwa kaɗan najasa kaɗan tana mai tasiri, amma in ruwa mai yawa ne to najasa ba ta mai tasiri. Na'am. Bayan sallar la'asar ba a nafila. Eh, ba a nafila. Manzo Allah sallallahu ya hana yin nafila bayan sallar la'asar. Yana cikin lokuta guda uku wanda ya hana a yi sallah a cikinsu. Sai dai kahin sallar la'asar in mutum yana so yana iya yin sallar nafila, wannan ya tabbata. Na